Yadda Isra'ila take kashe nuclear scientist na ƙasan Iran. Abin da yake faruwa shine Mossad agents suna amfani da wayoyin waya na mutanen ƙasan Iran, musamman Yahudawan da suke zaune a ƙasan Iran. Za su ringa hacking ɗin wayansu, suna kiransu a waya, wanda suke aiki a agency da ake ƙera nuclear weapons, suke kiransu a waya: "Idan ba ku ba mu information ba, labari, za mu kashe ku." Su kuma sai su kashe wayan, you understand? Sai su kira matayensu suna musu barazanan cewa za su kashe mazajensu. Abin da suke yi kenan, you understand? So abin da suke shine suna tracking ɗin nambobin wayansu ne. Kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba. Suna tracking ɗin nambobin wayansu ne. Idan sun yi tracking ɗin nambobin wayansu, sai ya zamana cewa duk inda suka je sun san inda suka je. Idan kuka iya tunawa, shekara 2 da ya gabata, ai su ƙasan Iran ɗin sun rasa nuclear scientist nasu sun fi guda biyar. Ɗaya sun kashe shi a wannan yankin ƙasan Beirut, saura kuma a ƙasan Syria da sauran ƙasashe. Akwai wanda suka kashe shi ma a hotel a Dubai. Ya aka yi suka kashe shi? Shine suna tracking ɗin nambobin wayansu ne, you understand? Ko da a ce Mossad agent ba su da namban wayanka, in dai kana amfani da wannan wayan da kake riƙe da shi a hannunka, to wallahi duk information, duk abin da kake yi, dukka sirrinka yana hannunsu ne, suna ganin abin da yake faruwa. So in dai daga wannan ƙasan Iran kake, you understand, to za su ringa tracking ɗin namban wayanka, duk inda ka je suna tracking ɗinka. Wanda suka kashe shi kwanaki a Beirut, yana tafiya a mota, suka yi amfani da jirgi suka je suka kashe shi, shine sun yi amfani da tracking ɗin namban wayan shi ne duk inda ya je. Haka ma wanda suka kashe a Dubai, sun bi shi ne suka je har hotel ɗin da yake, you understand, suka je suka kashe shi a hotels. So su target ɗin ƙasan Isra'ila shine ba sa son wani ƙasa, musamman ƙasan Musulmi ko Larabawa, ya mallaki nuclear weapons. Sun fara wannan ƙudurin tun lokacin Saddam Hussein. Lokacin Saddam Hussein, idan kuka iya tunawa, Saddam Hussein ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya mallaki nuclear weapons, inda ya haɗa kai da ƙasan Faransa, ya ba wa shugaban ƙasan Chirac, shugaban ƙasan Faransa a wancan lokaci, ya ba shi 2 billion US dollars akan cewa ya taimake shi da facilities da kuma kayayyakin aiki da kuma wanda za su ƙera nuclear weapons. To a wancan lokacin shugaban ya yarda. Su kuma ƙasan Isra'ila suna tracking ɗin duk abin da yake faruwa. Shi ya yarda har aka samu wani professor na nuclear weapons a ƙasan Faransa ya yarda cewa zai zo ya shirya yadda za a ƙera nuclear weapons ɗin. Da kuma aka samu wani daga Germany, professor daga Germany, aka samu mutane da yawa dai wanda aka samu da kuma scientists wanda za su ƙera wannan makami ɗin. So abin da ya faru shine Mossad agent suka bi su. Ɗayan an bi shi a ƙasan Egypt inda yake a hotel ɗinsa, you understand, aka je aka Mossad agent suka je suka kama shi, suka gudu da shi, suka dawo da shi ƙasan Isra'ila. Shi kuma ɗayan an kama shi ne a Faransa, inda suka kama shi suka kashe shi. So target ɗin Mossad agent shine ƙoƙarinsu shine su ga cewa, so target ɗin ƙasan Isra'ila kenan, ba sa son wani ƙasa, especially ƙasan, idan kuka iya tunawa, ƙasan Egypt, ƙasan Iraq, ƙasan Algeria da sauran ƙasashen Larabawa sun yi ƙoƙari su ga cewa sun mallaki makamin nukiliya, amma abu ya ƙi cira. Duk ƙasan Isra'ila ne ta kakkashe nuclear scientist ɗinsu gaba ɗaya, take bi take kashewa. To tambayan a nan shine, ya aka yi ƙasan Pakistan ta mallaki makamashin nukiliya? Ƙasan Pakistan ta mallaki makamashin nukiliya ne a 1970. A 1970 ƙasan Pakistan ta mallaki makamin nukiliya a 1970. A 1970, idan kuka iya tuna, lokacin India tana da makamin nukiliya, tana da shi. To amma India tana musgunawa ƙasan Pakistan, tana cin mutuncinta saboda me? Tana da makamin nukiliya. So su kuma ƙasan Pakistan ƙasan Musulmai ne, su ba su da shi. To sai aka samu wani ɗan ƙasan India Musulmi wanda ya je karatu, yana karatu, ya je karanta nuclear weapons Scientist ne nuclear weapons. An haife shi, yana zama a Ingila, indigene ne na Ingila, amma asalin shi ɗan Pakistan ne. So abin da ya faru, kar ku manta ba ku yi subscribing YouTube channel ɗina ba. So abin da ya faru, ya je ya karanta nuclear weapons a wani university a ƙasan Belgium. Da ya je karanta, bayan ya karanta nuclear weapons ilimi, ya zama professor, ya dawo ƙasan Pakistan, ya je ya samu shugaban Pakistan, prime minister ƙasan Pakistan, akan cewa shi zai ƙera musu makamin nuclear. Zai nuna musu yadda za su ƙera makamin nuclear saboda ya zama makamin kariya wa ƙasansu. Saboda maƙwabtansu suna da shi, su ba su da shi. Shi a matsayin shi na musulmi zai taimaki ƙasan musulmi. So sai ƙasan Pakistan suka ce mishi to ya je ya ƙera wannan mana, ya je ya koyi wani ilimi, kuma akwai wani ilimin da suke so ya zo ya koya a ƙasar Netherlands. So da ya koma wannan Netherlands ne ko eh Netherlands, da ya koma wannan university ɗin, bayan ya koma sai university suka fara zargin shi cewa anya ba turo shi aka yi ba, sai suka hana shi ya koyi wannan ilimin. Ba su ba shi dama ya koyi wannan ilimin ba. So sai suka fara suspending nashi. To shi kuma a lokacin already all the necessary requirement, kayayyakin aiki da kuma abubuwan da za a ƙera wannan, ya sama wa ƙasan Pakistan, sun fara ƙera wannan makamin. Shi ne ya samo musu suka ƙera a 1970. Pakistan ta zama tana da nuclear power, ta zama nuclear power, tana da nuclear weapons a matsayinsu na ƙasan musulmi na farko wanda suke da nuclear weapons a duniya. So bayan sun mallaki nuclear weapons, ƙasan Isra'ila ta so ta ruguza inda suke inganta makamashin nukiliya nasu, wato cibiyar inganta makamashin nukiliya na ƙasan Pakistan. Ƙasan Isra'ila ta zo ta rusa shi, amma Amerika ta ce musu kar su yi, saboda suna tunanin cewa abin da zai zo ya biyo baya ba zai musu kyau ba. Wato ƙasan Pakistan ba irin sauran ƙasashe ba ne. Ƙasan Pakistan za ta murƙushe ƙasan Isra'ila a doron ƙasa. So sun hana su. So yawanci ƙasan Isra'ila ba wai sun bar ƙasan Pakistan ba ne, suna amfani da ƙasan Indiya ne. Duk lokacin da ka ga Indiya sun ɓarke faɗa tsakaninsu da Pakistan, to ƙasan Isra'ila ne take amfani da Indiya saboda ta ringa kai musu hari. Idan kuka iya tunawa, last faɗan da aka yi tsakanin ƙasan Indiya da Pakistan, su wa suka ji jiki? Ƙasan Indiya. Saboda me? Kusan barikin sojoji ƙasan Pakistan ta yi laga-laga da shi, ta ruguza ta, ta yi face-face da shi. So shi ya sa ma ƙasan Indiya yanzu take tsoron Pakistan, saboda ta san Pakistan Allah ya ba su ƙwarewa na yaƙi na sojojin sama. Suna da sojojin sama, sun iya yaƙi kuma sun iya yin duk wani dabarun yaƙi na duniya. Suna ɗaya daga cikin ƙasashe wanda suke da ƙarfin yaƙi na sama kuma sun iya yaƙi. Allah ya ba su wannan. So abin da Mossad agents suke yi na ƙasan Isra'ila shine suna amfani da cell phones ɗin mutum. Suna tracking ɗinka, duk abubuwan da kake yi, inda kake yi, za su zo su kashe ka. You understand? Musamman suna da, to haka suke yi. To shi yasa za ka ga cewa ƙasan Isra'ila da Amerika ba su da embassy nasu a ƙasan Iran. Iran ba ta yarda cewa suna da embassy ba, ba su da. Iran ta hana su mallakan embassy, ba they are not welcome. Ba a ba su dama su shiga ƙasan Iran ba. Shi yasa Iran yanzu ta yi ƙoƙari, tana so ta improving ɗin intelligence agency nata, wato masu leƙen asiri na ƙasan, masu bankaɗo bayanan sirri, bayanan ilimi na ƙasan Iran. Suna ƙoƙari su ga sun yi farfaɗo da wannan agency ɗin saboda me? Ƙasan Isra'ila. Saboda ƙasan Isra'ila, saboda tsabaragen ƙarfin da suke da shi na Mossad agent, CIA na ƙasan America ma suna tsoron Mossad agent, because a doka Mossad agent za su iya bincikan CIA, amma CIA ba za su iya bincikan Mossad agent ba. Saboda Mossad agents, America suna tsoron Mossad agents, CIA suna tsoron Mossad agent, saboda Mossad agent wani agency ne wanda suna iya yin komai idan suna neman abu. Farko za ka ga namba yana maka magana akan cewa yana maka maganan cryptocurrency. Duk lokacin da ka ga mutum ya ɗauko namba ga wani, in ka ga international number yana maka magana akan cryptocurrency, yawanci Mossad agents ne. Su ne Mossad agent da suke recruiting ɗin mutane saboda ka yi musu aiki su biya ka kuɗi. To yawanci mutanen da aka kama, kusan mutane 21,000, mutane 21,000 da aka kama a ƙasan Iran lokacin faɗan nan da aka yi June 12, Wato 6 ga watan 12 na wannan shekaran da aka gwabza faɗa tsakanin Iran da Isra'ila, yawancinsu sun yi amfani da wayoyi ne suke tura musu kuɗin cryptocurrency.